Mijinta yana da 'yan uwa, su suka ce suna kwaɗayin a ba su wanke ta, sannan 'yan uwan gawan kuma su ma suka ce suna so a ba su wanke ta. Malam ya ce, malam, wanne ne suka fi cancanta?
Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du, assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwanta na jini su suka fi cancanta su wanke ta, ba yan uwan mijinta ba. Amma idan mijin zai iya wanke ta da kansa, to shi ya fi cancanta. Amma tunda ba shi ba ne, to yan uwanta na jini su ne suka fi cancanta. Lokacin da maza su ayar su ayi Sayyidina Ali ne da Al-Fadl bin Abbas suka masa wanka. Kaga yan uwansa na jini ne suka masa, ba su sai na Abubakar ba. So har kowace ana duba kusanta na dangantaka a wajen wanke gawa. Na'am.
Wanda ke cewa, malam, menene mutum zai yi don Allah a ce mishi adali a shari'ance?
To yau ka fara zuwa ne, an mai maganan adali ko? Yawa, adali shine musulmi baligi mai hankali wanda yake nisantan manya-manyan laifuffuka, kuma ƙananan ma baya zarcewa yana yin su. Wato kuma yana baya in yayi kuskure ma dai yayi ƙaramin ma, to maza maza zai tuba, ba wai yana ci gaba da yi ba ne. Sannan akwai abubuwan da halal ne ma in za su taɓa mutunci yana nisantan su. Wal adlu man yajtanibu al kaba'ira wa yattaqi fil ghalibi sagha'ira wa ma ubiha wa haya fil iyani yaqadahu fi muru'ati al insani. Zaka adali shine mai nisantan manya-manyan zunubai, kuma baya ci gaba da yin ƙanana, kuma yana nisantan dukkan abin da zai zubar masa da mutunci.
Ya ce, malam, a karatun Kaduna Street, shin zan iya sallar isha'i ba abin akan wutiri? Ya ce zan iya sallar isha'i a bayan shi, sai in tashi in kawo raka'a ɗaya kaɗai yayi, ko kuma na yi laifi?
To ta yaya za ka yi sallar isha'i bayan witiri? Lokacin witirin yayi ne? Ai sai an yi isha ne lokacin witiri yake yi. Idan ka yi sallar isha, to lokacin witirin ka kenan ka yi. Amma ba za ka yi witiri ka yi sallar isha ba, sai dai idan yana nufin za ka iya bin nafila, mai nafila zai iya, mai farilla zai iya bin mai nafila. Misali ka zo masallaci ka samu ana witiri raka ɗaya da liman, misali cikin Ramadan, za ka iya bin wannan witirin da niyan sallan isha. Idan ya sallame ka tashi ka ƙara raka ɗaya, ka zauna ka sake ƙara raka biyu, zance mafi inganci za ka iya. Amma fa ba witiri kai kai ba, saboda haka ka yi sallan isha ne. Saboda haka duk wanda ya yi witirinsa kafin sallan isha, to ya sani ba witiri ba, domin lokacin ma witirin bai shiga ba shi a wajensa har sai ya yi sallan isha.
Ya ce malam zan iya Ya ce malam, ya halatta na yabi Allah, wato abin nan a cikin sujada, misali in karanto ayoyin nan na ƙarshen suratul hashri, huwa Allahu la ilaha huwa Allahu.
Shi aran mu ya ce yana fahimta kamar ya yi isha a wani wuri ne ya zo ya samu ana sallan isha a nan. To in ya yi isha ka ai dama ya riga ya yi isha, ko ba haka ma ne? To sai dai in ka yi isha ka yi witiri kuma an hana ka sake bin wata sallah. Idan ka yi isha ka samu ana isha a nuri, ya halatta ka maimaita sai ta zai maka nafila kamar yadda Mu'az bin Jabal yake. Amma in ka yi isha a can ka yi witiri, to kuma baya halatta ka sake maimaita sallan isha, domin ka riga ka yi me, ka yi witiri, kamar yadda mafi yawan malamai suka rinjar. Kamar yadda magariba idan ka yi ta nan ma ba za ka maimaita ta ba, saboda witirin sallan yini ne. Ne ce mazhaban Malikiya da Imam Ahmad. Sai tambayansa na wannan me yake cewa ne? Zai iya yabon Allah ta'ala cikin sujjada da ayoyin Alqur'ani na ƙarshen suratul Hashri, huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa arrahmanur rahim, zuwa ƙarshe. Zai iya, don ba kira'a yake yi ba. Anan yana yabon Ubangiji ne subhanahu wataala. Haka da zai karanta rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar, shi ma ba kira'a yi ba, addu'a yi. Dukkan addu'o'in Alqur'ani zai iya yin su a cikin sujjadansa. Na'am.
Sai malam masu neman addu'o'i, daga cikinsu akwai wanda ya ce malam yana neman alfarma a sanya mahaifiyarsa cikin addu'a, Allah ya kai rahama cikin kabarinta, da kuma wanda ya ce malam yana so a sanya Malam Bala limamin tasha a cikin addu'a, Allah ya gafarta masa. Sannan wanda kuma yake cewa malam kasuwanci ne ya tarwatse masa, duk abin da ya fara sayarwa sai ya yi asara, ya ce da Allah malam yana buƙatar a sanya shi a cikin addu'a, da sauran kuma masu addu'o'i.
To Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi, Allah ka musu ɗauki da suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Malam Bala, Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya sa rama a cikin kabarinsa, Allah ya sa ya huta. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا والذنوب كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كان مسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.